تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله لا فيها وانقدك واسعيكي واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kare, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'an nan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ka dawwama da mu kan aqidan sunna, ka samu yi rayuwa mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, ranan da zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, muna roƙonka kai ne Allah, in kiyama ta yi ba kowa ba mu muka ce a tada mu Ahlus sunna wal jama'a ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, muna roƙonka, zamani ya kai al'amura sun rikice kan haka. Allah, abin da muke roƙonka, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka cakwada muna karya da gaskiya, ka hada muna karya da gaskiya, albashin mu rasa wanda za mu kama. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka dawwamar da mu, ka dawwamar da zukatan mu kan aqidan Ahlus sunnati wal jamaa. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wataala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, yammaci mai albarka, dare mai albarka, ranan Asabar, daren Lahad. Muna cikin watan Rabi'ul Akhir, yana da kwana daidai, yana da kwana daidai 23. In na ce 23, 23 days kenan. Hijiran manzon Allah na da 1446 tunda manzon Allah ya guje daga Makka zuwa Madina don a guje da addini, bi ma'ana an gudu addini, a tsere mutuncin addini, kuma Ubangiji Allah ya sa shi wannan tafiya. Bayan Allah, wannan tafiya da manzon Allah ya yi, wannan migration da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya migrate daga Makka zuwa Madina, zaman mu ga 1446 years, ya yi daidai da miladiyan Annabi sa wai in ji su yana da 2024. Muna cikin watan Oktoba. Oktoba na da kwana ɗaya ɗaya 16, 26, 26, 26 days. Amma Allah, ga munan nan masallaci mu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafin nan mai suna As-Sihru Khataruhu At-Tahassun min Kayfiyatu Hallihi. Mun kai inda malam ya kafa babi, ko kuma mun kai inda malam yayi unwani da cewa at-tahassun min, yanda zaka sare kanka, yanda zaka yi addu'an da zai baka garkuwa, addu'an da zaka yi ya baka garkuwa, addu'an da zaka yi ya sare ka, addu'an da zaka yi ya kare ka, addu'an da ka yi in mai cutarwa zai cutar da kai bai iyawa, addu'an da ka yi in mai makirci zai maka makirci bai iyawa, addu'o'in da za ku kama wanda yake in mai tsafi zai muku tsafi, in an kai sunan kurin masu tsafi, in an kai sunan kurin masu boka, masu duba, malumman boka, yanda in an kai sunan kuran za a cutar da ku, in kai addu'o'in ga wallahi da ikon Allah komai bai samun ka.
Allahu Akbar.
Wanga addu'an bakin manzo Allah suka fito, azkar ne suka fito bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ba zallan gaya ma manzo Ba zallan koyarwa manzo Allah ya ba, shi da kansa in garin Allah ya waye addu'an da yake yi kenan. Manzo Allah bai kebe kansa da wani addu'a ba. Addu'an da zake yin ga ya ce dukkanin mu baki da shi ce ya Abubakar, ya Ababakar, in kai addu'a kaza ya maka kaza. Wani ya zo ya ce manzo Allah jiya ga abin da kunama ya mini. Manzo Allah ce da ka karanta a'udhu bi kalimatin lahi tamati min sharri ma khalaq so uku, da kunama in ya kai gangan jikin ga zai ja jiki ne ya biyo nuri.
Allahu Akbar.
Yace manzo Allah ya ce ma wani da ka karanta bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, bala'i, musiba, abin da ke shiga cikin rayuwar mutum ya tada hankalinka, manzo Allah ce ka karanta addu'an ga bai samun ka.
Sallallahu alaihi.
Wanga addu'o'in ga fa bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka fito, kuma manzo Allah ya koyar da sahabbai wanga addu'o'in ba dalilin komai ba, domin miyagun mutane na cikin mu, kuma wa ya san su? Ba wanda ya san su shi Allah. Ana iya mugunka shi ke kusa da kai, mugunka shi ma ya fi maka dariya, mugunka shi ya fi kusa da kai, wanda zai cutar da kai shine na kusa da kusa. Inda kake kallon ma ba ka san, inda kake kallon ma ba nan ma cutan zai fito ba. Shi yasa kan haka an ce kai azkar. Allah shi ya san mugaye, shi ya san mugayen mutane. Sannan barin gaya muku, wallahi ba wanda zai kare ku ba fa, ba wanda zai kare ku shi Allah. Kun ga tun daga kaina har ku, da ƴaƴanmu da iyayenmu da abokanmu, rayuwarmu gaba ɗaya ba mai kariya. Ai kowa na neman kariya, kowa na neman in ya tashi kada wani abu ya cutar da shi. Kana neman yadda in ma za a cutar da kai kai faru. Kana neman ka wayi gari lafiya, kai kai kawunka lafiya, ka kwanta a lafiya, ka tashi lafiya, ko a cikin kariya. To wallahi ba mai kariya shi Allah.
Allahu Akbar.
Duk wanda ya buɗe baki ya ce maka eh Malam Latif kaka damu ina tare da kai, kariya ne.
Kwarai.
Wanda ya ce muna bayan ka, mu za mu kare ka, je muna bayan ka, kariya ne. Duba, barin ba ku misali. Annabi Yusuf da ƴan wayensa suka zo wurin baban shi Annabi Yaqub, suka ce masa ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf, ma laka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Arsilhu ma'ana, kujina, arsilhu ma'ana, أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Allahu Akbar.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. أرسله معنا، أرسله معنا، أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. بابا يا بك يدد mu da kanin Annabi Yusuf ba. Baba, abin da muke so shine arsilhu ma'ana gadan yarta, gobe in za mu fita mu je kiwo, ba mu Yusuf mu je tare. Yarta wa yal'ab, yansharih wa yal'ab, yayi wasa ya ji daɗi, wa yanshat, yayi nishati. Baba suka ce ma baba, wallahi duk abin da kake tsoro kai taba Annabi Yusuf, mu mun mai kariya, mun ga mu ne masu kariya. Wanda suka ce ma Annabi Yusuf za su kare shi nan, ba abokan shi ba ne fa, ba ƴan unguwa ba ne fa, ba an gama masallaci ne fa, su da shi baban su guda, Zariya guda suka fito. Su da shi wa baban su guda, wani Ibnu Yaqub, wani Ibnu Yaqub, Yusuf Ibnu Yaqub, baba guda. Suka ce baba mu za mu kare shi, kamar da nan ake ce maka mu za mu kare ka, kai kaka damu, kaka damu. In ka ji wani na yawan ce maka kaka damu, kaka ji tsoron kwashe shi. Me yawan ce maka kaka damu? To an iya ma ya tun danna maka tarko. Domin da suke ce ma baban arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun, kan su ce mu masu kare shi nan sun danna tarko. Shi yasa da suka dawo suka ce ma baban kaman a ai Ga abin da ya samu Annabi Yusuf, kuma mun je ma yaron nan kaninmu muni'a minnal kayl, sai ce fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafizun. Suka ce baba, ba mu Bunyamin mu tafi da shi, in muka tafi da Bunyamin abin da ya samu Annabi Yusuf nan yanzu bai samun Bunyamin. Baba, ga mu nan masu ƙarfi, ga mu nan masu kwarjini, ga lafiya, ba wanda zai rasa tsakaninmu ya ƙwace Bunyamin. Shehu baban ya ce qala hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qabl. Sai ce me? Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafiza. Da yayan suka ce, yayannin suka ce wa inna lahu lahafizun, mu ne yayanninka, kaka damu, mu za mu kare ka. Baba ya ce ku za ku kare shi. Fallahu khairun hafiza, mafi alkhairin kiyayewa shine Allah. Wa huwa arhamur rahimin. Allah ne bai cin amanan bawansa in ya zo zuwa gare shi. Kun sami ne yasa Annabi Yaqub ya ce fallahu khairun hafiza. Mutum kana shekawa da gudu ka je wurin shi don ya kiyaye ka, ya ce zauna komi bai samun ka, ya buga waya ya ce gashi nan nan. Ka sheko da gudu ka ce hajiya, Alhaji, abuyana, yayana, kanina, ga bala'in da na shiga ciki, ga magana kaza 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 kaza, asiri na kenan, ina roko gashi nan na kawo, ya zai? Yace tunda ka gaya min magana ya kare. Ana gamawa shi bugawa ya ce a ai asiri shi na cikin hannuna, maganar ta na cikin hannuna. Ka rasa ya aka yi maganar ya fita. In ka je wurin mutum tona asirinka yake yi, in ka je wurin mutum cin zarafinka yake yi, amma in ka je wurin Allah asirinka ya tonu. Shi sa ya ce fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Kana zuwa wurin mutum ka ce ya bawa, ya kai abokina, ya kai dan wana, yayana, abokiyana, gashi nan ya za mu yi? Shi ta ci amana ko? Amma wa ya taba ce ma Allah hasbi Allah wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin? Wa ya taba zuwa wurin Allah Allah ya tozatar da shi? Kaga mu je wurin mutane su samu kunya, su ci zarafin mu, su tona muna asiri, su wulaƙanta mu, wurin Allah mun je yana samu kunya. Shi yasa ya ce ba na son ku, kariya mafi alkhairi. Wallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Shi yasa ku bar mutane ku je wurin Allah. Kan min mutane suka je wurin mutane suka sa su kunya. Malam, kaga yanayin da nake cikin ga aboki na ya sa ni ciki. Malam, yanayin da na samu kaina cikin ga abuya na ta sa ni ciki. Akwai wanda cikin dare ya tashi ya ce Allah gani na zo gabanka, aka wayi gari ya ji kunya. Annabi Ibrahim da ya je wurin Allah ya ji kunya. Annabi Yunus da ya je wurin Allah ya ji kunya. Annabi Yaqub da ya ce wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Annabi Yaqub da ya ce fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Ni ban ɗaukan yara na in sa hannun kowa. Yanzu batun Annabi Yusuf ban yanjan kawo shi, ban san inda dan samo shi ba. Bunyamin ma in na yadda na roke shi na sa hannunku, wallahi ba hannunku na sa shi ba, na sa shi hannun Allah ne.
Allahu Akbar.
Kuma shi zai kiyaye min Yusuf, kuma shi zai kiyaye min Bunyamin, shi zai kawo min su duka baki ɗaya. Asallahu an ya'tiyani bihim jami'a. Yace kai na yadda wallahi Allah ya zo min da su. Ana nan kuwa a anta Yusuf, ko ka ce qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin.
Allahu Akbar.
Shi sa wanga muqaddima kadan nake son ku gane, ku ƙyale kowa ku kama Allah. Wani group group ina tare da su wani mu da wani nan, ku lura ku gani duk wani groupun da aka yi ƙarshe in wani ya tozarta cikin su daga cikin su ne.
Abuta da ake yi, mata su yi abuta su kafa club, ƙarshen tona asiri zai fito, wuri yake fitowa. Saraicin mutane da suke fito wannan, a ce ga saraicin wani, ga saraicin wani. Don Allah, wanda baka yarda da shi ba, ka ɗauki saraicin ka ka bashi. An yarda da shi ne ya tona asiri. Duk lokacin da kaga wai saraicin wani ya fito, ya amince da inda saraicin yake ne. Shaka wayi gari yayi me? To shi yasa Allah, kun taba ganin wanda ya tube saraicin sa Allah ya tona asiri shi? A'a. Ku ƙyale mutane, ku kama Allah. Shi yasa malam ya ce ga addu'o'in da za ku yi me? Za ku sare kanku da shi. Ku ƙyale mutane, ku yi me? Ku kama Allah. Da safe ka ta addu'o'in, Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika. In ka gama ka ce Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي سيتمي ومن فوقي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. إن كي الدعاء والله shugaban mai tona asiri ya ganka gudu zai yi. Shege sosai cikin masu tona asiri. Wallahi kai shi zai ya kashe wani ma wurin rufa maka asiri, ba don yana so ba, don wa? Saboda Allah ya kare ka. Shi yasa ku sallama al'amarin ku, ku ba Allah, ku ƙyale kowa. Wanga addu'o'in bakin wa ya fito? As-sadiqul masduq, bakin manzon Allah. In manzon Allah ya faɗi muku abu, na kowa banza ne. In manzon Allah ya sa ku aiki, aikin kowa banza ne. Shi yasa in manzon Allah ya ce kayi tasbihi da hannunka, ko wanda ya sa wani manzon Allah ya ce kayi tasbihi da yasu, she wani kuma ya ce da kayi da carbi. Da Allah, da na manzon Allah da na wanne, wanne ne banza? Tunda ka ji na manzon Allah, na mai shi banza ne. Kowane magana in ya fito bakin manzo Allah, duk wanda zai zo bayan na manzo Allah aikin banza ne, musamman in aikin ya zo yana rigima da na manzon Allah. Kun ga abin sa yanzu muka kama carbi, carbi yayi masayi har an kira na manzo Allah, shi ma kira shi. Kaga yanzu aka rashin kunya ya kai ko carbi na yana yi ma yasu me rashin kunya. To duk wanda matsayinsa ya kai na manzo Allah, buge shi ake yi, buge shi ake yi. Shi sa ya kai Ahlus sunna gaba da mu hadu mu tabbatar carbi aikin banza ne, ba don komi ba, saboda matsayin da ya zo ya kai har yanzu an ɗauke shi za a rufe sunnan manzon Allah. Mun gane karatun ko? Shi sa Ubangiji Allah ya dora mu kan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kai kace a na wani yafi burge ka, mu dai na manzon Allah ya ishe mu, na manzon Allah ya ishe mu. Kuma mun kama champion na manzon Allah kenan. We gonna go on, we gonna continue to champion the teachings of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam no matter what. Koya abin yake da damuwa wurin mutane, mun faɗi. Ya miki bai maka ba, mu dai mun kama sunna, kuma mun kama faɗi kenan. Sheran da ka insha Allah, ran da kaga mun yi shiru, numfashi mu Allah ya ɗauke shi kenan. Kuma mun san wallahi wanga shine gaskiya. Wallahi carbi aikin banza ne, ban kafara. Na ransa da Ubangiji Allah da ya busa min rai, carbi aikin banza ne. Wa'ansu sun mai da shi addini, sannan wanda bai mai da shi addini ba, in ya riƙa shi bai samu yayi na manzon Allah. Wa'ansu sun mai da shi addini bid'a, wanda kuma su mai da shi addini ba, in ya riƙa carbin, abin da manzon Allah ya sa shi ya yi. To duk abin da zai sare ka yi na manzon Allah aikin banza ne, ko ba haka ba? To Allah ya kare mu baki ɗaya. A bayan Allah babu shakka yau za mu tashi kan manzo Allah ya nuna muna addu'o'i. Sannan in kai subhanallah, la ilaha illa anta, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, so dari 100 times. Manzo Allah ya ce zaka zama, za baka ladan wanda ya yanta bayi daidai nawa? 10. Sannan za a kankare maka zunubai dari, a baka lada dari, a ɗaukaka matsayinka duniya har lahira kuma dari.
Allahu Akbar.
Ko ba ayaka ya zo da shi? To zalla zan tambaye ka, an rataya ladan ga duka da number 100. Ladan ga da manzo Allah ce zaka samu, she ka karanta so nawa? 100. Manzo Allah ce duk wanda ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra. In ka karanta 100 times, za baka nawa? Za baka ladan yan tabayi 10. Zunubai da kai, zunubai da kai, ka kalli mata ko Ka je kana wani kalle-kallen banza kan TikTok, ka je kai wasu abubuwa, za share zunubai 100 cikin mizaninka. Sannan a sa maka ladan da zai kai ka gidan aljanna, guda kurun na iya kai ka gidan aljanna, a baka daidai 100. Sannan Allah ya ɗaukaka ka, kai daraja, kai masayi sau 100. Amma she ka karanta sau nawa? She ka karanta sau nawa? She ka karanta sau nawa? In ka karanta 101 yana ciki ko ba shi ciki? In ka karanta 99 yana ciki ko ba shi ciki? Shi sa darin nan yayi very very important. In American Embassy suka ce fill forms kaza, ga yanda za ka yi in kai sannan a baka visa. In baka yi ba ka samu ko baka samu? In za ka je England, in aka ce ka fill forms, ga ka'idan da za ka bi a baka visa. In ka miss ka'idan ka samu ko baka samu? To wannan ke nuna maka in ka miss ka'idan manzon Allah baka samu ladan da manzon Allah ya magana shi.
Allahu Akbar.
Shi sa bai yiwa ce ka yi 100 ka ce ka yi 1000. Sha tambaye ka wa ya sa ka 1000? 1000 number 1000 manzon Allah ya gan shi. Ya ga 2000, ya ga 4000, shi ya ce ka yi 100. Kafin manzo Allah sanin 1000 ne? Wa ya kai ka 1000? Yin 1000 ma na nuna cewa kai dan karambani ne. Ina jin kamar cikin littafin Sheikh Usman Dan Fodiyo ya kawo wani magana, na ji shi baki wani malami ne, Allahu a'lamu bi sihhatil khabar, in sah al khabar. Yace wani yayi tasbihi, wani yayi tasbihi, she ya ta tasbihi, yana tasbihi irin tasbihin gade, mun gane ko, she ya mutu, da ya mutu she aka yi mafarki aka gan shi. To wato da aka gan shi cikin mafarki sai ana ba kowa ladan tasbihin dari dari, shi da ya kai ba ba shi ba. Sai yana tambaya me yasa ba bani ba, ana ba kowa ladan tasbihi da ya so dari, me yasa ni ba bani ba? Shi aka ce ai kai ka karanta 1000 ne, kai wa yasa ka 1000? Wanda ake ba su ladan, wanda suka saya kan manzo Allah su ake ba su ladan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa bari in ga muku, kaga an ce 3 sai ma 3, in manzo Allah ya ce 7 sai ya ma 7, in manzo Allah ya ce 100 sai ya ma 100, in manzo Allah ya ce 5 sai ya ma 5. Numbers da manzo Allah ke bayarwa na it means something. Bai yiwa number nan bai da me, bai da muhimmanci. Wallahi in ku duba nan ga duk almajiran da suke zuwa school, in teacher ka na neman ka solve wani mathematics ko ka solve wani problem, she answer nan 5 ne, she kai ka zo na 55 za ka solve mathematics. Ba ka san akwai jahilai wanda su je school ba, wanda ba su san batun hisabu ba, kun gane ko? Wanda bai san bai je school ba, ba da kai nike ba. Amma wanda ya je school, wanda ya je school ya karanta mathematics, ya san mathematics, she an baka wani ya sunan shi, wani question ka ya sunan shi ka solve. Sannan ma teacher da ya baka wannan question ka solve nan, ƙarshen nan an ce maka ka define x nan, x nan 5 zai baka. She kai ka zo kaga 5 yayi kankani, she ka ba teacher kan nan 555. Zan tambaye ka, da teacher ya tambaye ka ya 5 ne, she ka zana 55, she ka ce mai 5 yayi kadan ne, she sa na baka 555. Don Allah zai makin ka ne ko zai baka correct answer ne ko dai zai baka wrong answer? Me yasa? Saboda 5 yake so, ko da ma 55 ya fi shi girma. Shi yasa zan gaya muku, in manzo Allah ya ce 100 kai 1000, wallahi ka ci bursu. In ya ce 100 kai 200, bai sa ka ba. In dai mathematics ɗin ga kana try, in wani zai ce maka ya kasa 5 sa 55, ya ce kai kaka kawo min 5 ne, ya ce sa 55, 5 ma ka guda 5 5 5 5 5, ya ce kai ban son rashin kunya. Saboda 5 na ya maka very important, abinda kake neman nan 5 zai baka. Shi yasa abinda kuke neman na, in an ce kai addu'a so bakwai nan, bakwai nan zai baka. In an ce kai biyar, biyar nan zai baka. In an ce kai dari, darin nan zai baka. Wani zai ce maka yi 4050, karya ne. Wallahi ka yi shi a banza, ka kare a banza. Tunda manzo Allah ya ce ka yi tasbihi da hannu da yasu, yasun nan ka samu ladan shi, carbi ba lada. Ba lada, ba wanda zai baka lada shewa, she Allah da manzo Allah suke nunawa. Shi yasa ina rokonku, nambobin da ake nuna wurin addu'o'in na, they are very very important, stick to it. Muna iya wani ya kira mu, salamu alaikum wa alaikum salam, she in wallahi malam matsaloli kaza kaza kaza, she mu ce ba damuwa, kai istighfari so dari, Ko kuma ka karanta subhanallah wa bihamdi so 100. Shi ce malamin na yi 500 ma, shi yasa buƙatar ka bai biya.
Kwarai.
Don waye ce ai 100? Dan Allah zan tambaye ku, bai san abin da yasa ya ce ai 100 ba ne. Cewa ka manzo Allah ya ce ai 100 Alaji, she kai 200, don Allah Alaji ya sunan shi? Sunan shi karambani. Aikin da babanka bai sa ka ba kai, ko da yana da kyau bai burge babanka. Shi yasa barin ga muku, ba su ce muku kamar wani wai ina riƙa carbin nan ne don na son yi 1000 1000 da kanshi waye saka? 500 da kanshi ne waye saka? Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ya Allah da manzo Allah ba su ga 1000 ba ne. Kai kafi Allah da manzo Allah sanin 1000 ne. Sun ga 1000 suka ce kai 100. Sun ga 70 suka ce kai 7. Shi yasa barin ga muku, zai yi addu'o'in da yasa ba ku ga kuna azkar bukatun ku bai biya ba. Ku yi ma manzo Allah karambani wurin addu'an ne. Shi yasa in ya ce 3 3, ya ce 1 1, ya ce 4 4, ya ce 100 100, in ba ka ba kati ka samu wrong answer. So stick to it, it's very very important. Wanga shi ne karatun da muka yi wancan sati. Yau za mu tashi kan kaifiyatu qira'ati al-awradi ala as-sibyani wan nisa. Kaifiyatu qira'ati al-awradi ala as-sibyani wan nisa. Na'am. Yau na'am Ustaz, bismillah.
كيفية قراءة الأوراد على الصبيان والنساء.
Kaifiyatu qira'ati al-awrad ala as-sibyani wan nisa. In an ce al-awrad, wanga jam'i ne na me? Al-wirdu. Jam'i ne na me? Na al-wirdu. Shine at-tilawa wal azkar allati biha al tai abin gana damun mu. In an ce al-wird jam'i ne na me? In an ce al-awrad jam'i ne na me? Na al-wird. Shine ayat min al-Qur'an tutla fi ba'd awqat an-nahar aw al-layl. Shine wa'ansu ayoyin al-Qur'ani da wa'ansu hadisai da ake karanta su da safe ko da yamma. Shi yasa duk bayanan da muka yi ya wuce, subhanallah wa bihamdi, astaghfirullah wa atubu ilai, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, hasbi Allah wa ni'mal wakil, da kuka ji mun karanta nan duka ana kiransu me? Al-awrad. Ana kiransu me? Al-awrad. Ko guda wird in ya taru shace musu me? Al-awrad. Shi malam ya ce kayfiyatu qira'ati al-awrad, ga sari ko yanayin karanta wa'annan addu'o'in nan ala sibyan. Yara ba su yi ma kansu addu'an, shi yasa ga yanda zaka yi ma yaranka. Kun san yara ai su ma suna neman kariya, suna neman addu'a. To yaro bai iya yi, baban shi ko umman shi ko wani yayan shi ko wani babban mutum, mutumin kirki, shi zai wannan addu'a. Domin in aka same ka kana yi ma 'ya'yan wa'ansu addu'a na nuna kai mutumin kirki ne. Mun gane, a samu wani babba kurum zai fara addu'a ce yaran wani Allah ka musu albarka, yaran wani Ubangiji Allah ka kiyaye su. In baka taba yin wanga ba wallahi da sauranka.
Kwarai.
Wallahi duk baban da bai taba buɗe bakin shi ya ce yaran ƴan waye na, yaran abokaina, yaran wani Allah ka musu albarka, kai ina jin albarka alherin wannan mutumin da sauƙi. Ba mutumin kirki da ya kai wanda ke yi ma wani addu'a me shi ma bai sani ba. Mun gane, to Allah ya kare mu baki ɗaya. Na'am. Malam ya ce ala sibyani wan nisa. Na'am Ustaz.
أوراد الصباح والمساء.
Shine auradu sabah wal masa, al masa wal masa, auradu sabah wal masa, addu'o'in safiya da yamma. Na'am Ustaz.
هي أدعية يتحصن بها المرء من شرور الإنس والجن.
Hiya ad'iya bima'ana ad'iya jam'i ne na me? Du'a. Ad'iya jam'i ne me? Du'a. Shi ce hiya ad'iya, ita ce addu'o'i. Ai dama na ce muku auradin na addu'o'i ne da aka hada su. Shi malam ya ce hiya ad'iyatun yatahassanu ay yatahaffazu. Yatahassanu addu'o'i ne da mutum zai makan shi garkuwa. Da ka ce a'udhu bi kalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, wallahi kowa ya kasu, kowa bai iyawa. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, kowa bai iyawa. In kaga an iyaka, zuciyan bai da kyau. Waɗansu suna addu'a wallahi ba su yarda da addu'ar da suke yi ba. Wannan iya cewa Allah ka kare ni, Allah kai kaza, she bayan wannan ko she je wurin malamin boka, ya yarda da Allah? Ba ka yarda da Allah ba. Mutum ma kana iya ka zo ka nemi abu wurin mutum, she ka fita bayan shi ka je wani wuri. In ya ji ka je wurin wani daban ba wurin shi ba, da Allah ya tanka ka. She ka zo bai yi ba, Malam ya na ce ka min kaza ban ya ce ai na samu labari ka je wurin wani. Eh to wallahi ya ce a'a, tunda ka na wato ni tunda baka yadda da ni ba ka je wurin wani, to ya kare. Eh mutum ka ce maka abu, she ka zagaya bayan shi ka je wurin wani, she ya sani ko kai ka sani, ka mai ka tanka shi. Me yasa ba za ku tanka shi ba? Ku gaya ne. Mutum ya sa ka yin abu, she fita bayan ka je wurin waninka. Malam, me yasa? Bai me bai yadda da kai ba. Wanda bai yadda da kai ba, ka bata lokaci kan shi. Yasa in baka amince da Allah ba, Allah bai bata lokaci kanka. Yasa in da ka yi kamar magana ya kare. In da ka roki Allah kuɗi ka duba, in kuna son ku yi arziki, ku roki Allah kamar gobe gobe da ku yi arziki. Ku yi mamaki abin da Allah zai cikin rayuwanku. Ga kuna ana talakawa ba ko gobe cikin aljihunku. Ku roki Allah kamar gobe gobe kuɗi zai zo. Arziki kuma na halan. She ku yi mamakin Allah. Kun gane wannan karatu? Shi yasa malam ya ce hiya auradu sabah wal masa hiya ad'iyatun yata'assalu biha al mar'u. Addu'o'i ne da mutum ke garkuwa yake kare kanshi da shi. It is a protection. You recite it, you invoke it, you recite it, you protect yourself. Kana karantawa kariya ya zo. Kaka karanta shi da wasa, ka karanta shi da yaqini da ƙarfin imani. Ka karanta ka zauna kana ce ha wallahi ba wasa ba ne. Kun gane ko? Na'am, ja mu je. Almar'u min shururil ins. Mutum na kare kanshi game da shurur, miyagun aiki na almiyagun ayyuka nawa ko kuma miyagun mutane tun daga ɓangaren aljanni da mutum. Domin akwai mugu cikin mutane, akwai miyagu kuma cikin aljannu, musamman aljannu. In aljanni Allah ya bashi dama kanka, wallahi ko iska guda baka shaka. Amma kun ga abin da Ubangiji kuna kai kawo ba su gani, ai ba ku ganin su amma kuna kai kawo, kariyan Allah ne. In ba yanzu aka duba da masallacin ga wani ya samu ba ganin shi, ya shiga ya fita ba ganin shi. Da kun shasha mari. Allah zaka ta jin mari cikin iska, kai kunna maka mari. In ka ce wane ne kara maka kuma she ya wuce lafiya don baka gani shi. To don Allah zan tambaye ku, inda ka ji nan gafa da mutum da ya samu maganin bacewa, kana ji da ba siyan wasa da mutum da ya samu maganin bacewa da ba kyau. Mutum ma bai samu maganin bacewa yayi dabara ya shigo gidanka, balle ya samu maganin bacewa. Yanzu haka na sa akwai wanda ya samu maganin bacewa, gobe she Ghana ya je bankruptcy. Wallahi bankin Ghana alaban ga duka sha an jan fafasa musu abin gansu. To yanzu ba mu gani aljanu ko akwai wani su cikin mu ko da sun samu maganin bacewa da ba kyau. Aljannun ko yanzu ba mu ganin su. To bayan Allah zan tambaye ku, wa ke kare mu? Allah. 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 In baka ba kyau, in baka da yanzu muka yi magana su ma kare, she ku kunna maka mari. Ko dai waƙa? To amma kai ka kare bai maka komi lafiya. Wa ma hum bidarrin bihi min ahad. Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idhnillah. Ba sai su cutar da kowa, ba wanda za su cutar da shi, in ji Allah ya ce shaida izini na. Kun gane wannan karatu? Shi yasa kaga wata bauya Allah tana zaune, ko wani na cewa wallahi ni ina tsoron mayu. Tunda kina tsoron mayu da Allah, she mayu su yi maganin ki. Duk wanda ke tsoron wani koma bayan Allah, abin da yake tsoron shi ya cika da kai. Eh mata an kana bayani wallahi malam baka sani ba ne. Na sani. Wanda na sani shine Allah, in ka siya mai ba abin da zai cutar da kai. Ke kuma kin yadda da mayu, ga ki ga su. Mu mun sani. Safi yana aiki ko bai aiki? Yana aiki ko? Muna magana shi ko ba mu yi? Yana damu masu yi ko bai damu su? To me yasa ba sai su muna komi? Saboda Allah.
Allahu Akbar.
Yadda na san na muku haka na sana min safi. Amma me yasa bai cutar da ni? Allah. Maluman boka muna magana su bai damun su. Yana damun su, amma don Allah me yasa ba sai su yi komi? Allah. Shi yasa ba jin tsoron Allah kurun garkuwa ne gare ka. Ka ji tsoron Allah kurun kamar cewa banda Allah ban tsoron kowa, to lokacin ko kariyanka zai bayyana kowa na gani. Amma eh wanga ni ban bi kusa da ita mai ya ne. To ran da zaki bi kusa da ita ko kin gani kuwa ba tsoron kowa shewa. In kika hada Allah da mayya, ko ka hada Allah da wa'ansu mayu, ko Ko hada Allah da wayansu cikin bayinsa, shi ce gashi na barka da shi ya je cutar da kai. Kun gano wannan karatu? Shi yasa malam ya ce ya tahassanu bihi almar'u min shururil insi wal jin, shururil ins wal jin, miyagun mutane da miyagun me aljanu. Shi yasa bayan Allah ku yi addu'a don akwai miyagun mutane. In ba kuna addu'a ba ba kyau fa. Ana neman ka, ana neman yaranka, ana neman iyalinka. Wallahi wani addu'a ma an kai fa, wani sharri da matanka za ta maka, sha Allah ya kare ka. Wani addu'an kika yi, sharrin da mijinki zai miki, she kare shi, Allah ya kare ki. In kana addu'an ga matanka ba ta kawo maka al'ada ka ci. Wani suna cin abin nan, wani su miyan kwakwan sunan da jini ne, rabi jini rabi kwakwa. Kaga soyayya yayi daɗi, haka na kallo kana susa kai, al'ada. Eh wayyo kana cin al'ada. To in ba to ka ji ko sai ta Allah ya kare mu, shayfa Allahu khairun hafiza. In ba ka abin da matanka za ta maka ya kai ka sani. Wani bi kana kwanciya kan laya baka sani ba. Wani bi yanzu aka ɗakin wani an sassa mai guraye bai sani ba. Wani bi wani gidan wani yanzu aka an zo an bisa guraye da layu bai sani ba. Dan Allah in ba Allah ba wa zai wanga abin? Shi yasa ake cewa ku yi addu'an nan. Wanda bai addu'an nan ba careless man, ba careless human being kamar wanda bai addu'an nan. Kun gane wannan karatun? Shi yasa kai maka kama kuma wanda kaga ba su damu da addu'a ba, ba san duniya ba tukunna. Wanda kaga bai addu'a wallahi bai san kullun na faɗi. Wanda kaga bai azkar bai san duniya ba. Bai san duniya ba. Wanda ya san duniya ƙarfe 3 bai wuce shi cikin dare.
Ƙwarai.
Wanda ya san duniya, bi ma'ana ya san duniya da abin da ke cikin duniya da jarabtu da masibin duniya da kuma irin cuce-cucen da ke cikin duniya, ƙarfe 3 bai wuce shi. Amma kaga wani shi bai sani ba, wani kuma ya iya ya san duniya ma bai san Allah ba. To shi kuma wahalan shi musibatun uzma. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ja mu je Ustaz.
ولا يشترط عند قراءة الأوراد أن يكون النفث مصاحبا لها.
Malam ya ce wala yushtaratu, a ba sharati ba ne, it is not a condition, ba sharati ba ne wurin karanta addu'o'in na, bi ma'ana an yakuna nafsu, annafs shine kana tofawa, bi ma'ana kun san ana addu'a shana tofawa, kamar a karanta kul a'udhu rabbin nas, kul a'udhu sha yaka, kun gane ko? Tofawa ana iya tofin nan, wani suka ce yana iya zo da yawu, yana iya bai zo da yawu ba, amma tofe sosai ba shi da yawu baiwa za ka yi addu'a shi ka zuba yawu kana shafa da mutane, wannan ba. Malam ya ce in za ka yi addu'an nan ba sharati ba ne shi ka tofa don ka shafa musu, kun gane? In za ka yi ma wani addu'a, kuna fahimta? In za ka yi ma wani addu'a ba sharati ba ne wurin mai shi addu'an nan shi ka yi me? Eh, wato nan ga ma'anan karatun ga shine bayan kai ka yi ma kanka addu'a ka kare, za ka yi ma waninka, sawa'un yara ne ko mata ne ko wani daban. Yana da mahimmanci ƙwarai yi ma mutane addu'a, yana da mahimmanci ƙwarai. Shine malam ya ce ba sharati ba ne she ka zo da mai shi kusa da kai. Irin azkarun saba wal masanga, azkarun saba wal masanga ka iya kai ma kanka, kai ma waninka, ba she mai shi ya zo kusa da kai ka tofa ka shafa mai ba. Saboda addu'a ne, in za ka yi ma mutum addu'a, abin da ake so ma, mafi abin da ake so shine kamar addu'a ma bai sani ba. Barin ga muku, Allahu akbar. Addu'an da mala'ika ke saukowa daga sama, addu'an da mala'ika ke saukowa daga sama ya ansa kuma ya maka addu'a, shine addu'a guda. Ana addu'o'i da ba, amma akwai addu'an da in kai mala'ika ke saukowa sama saboda addu'a. Manzo Allah ce man da'a li akhihi bi dhahri al-ghaibi qala al-malaku al-muwakkal bihi amin wa laka bi mithlihi. Duk lokacin da zaka ce ya Allah ga chairman ina roko ka bashi lafiya, ya Allah ga chairman ka bashi arziki, ya Allah ina roƙonka ka kare shi, ka yi ma iyalansa albarka, ba kai ma kanka ba. She kana cewa Allah ina roƙonka ka yi ma Ustaz albarka, Allah ina roƙonka ka yi ma Malam Latif albarka. Kai baka roki ma kanka ba, kana roƙon musu ne. Shi Allah ya ce ma mala'ika sauka sauka, ga wani na yi ma chairman addu'a, yana yi ma Ustaz addu'a, yana kaza, ce mai abin da yake roƙon musu nan, ni Allah na ce a bashi sannan a ba su. Domin Allah ya san mu akwai mugaye cikin mu, akwai selfish, akwai wanda suka yi selfish cikin mu.
Ƙwarai.
Shi yasa wanda zai iya bar kanshi Ko kuma a'a, bayan yayi ma kanshi ya tuna yayi ma danwan shi she guda guda. Yanzu kan dan ce da mu duba percentage wanda suka yi ma mutane addu'a tun da safe har dare ga mutane ba su sani ba. Na yance gaba ɗaya mu 1% suka yi. Na zan tambaye ku, ban son wani ya min kariya. Ai wanga suka zo suka fara ba kyau. In da su yi abubuwan su gashe sun gama da mata. Allah ka sare muna matanmu, Allah ka sare muna iyalanmu, Allah ka sare muna iyalanmu. Wallahi zai siyasan ga, in ka ga yadda ake da mata cikin siyasan ga, wallahi da kai sujada kai ma iyalanka addu'a. In ka ga siyasan ga suna kai kawo, duk wanda kaga da safe an kifitin ga baka ga matanka da yaranka da danginka ciki ba, yi sujada ka gode ma Allah. Wallahi wallahi akwai wanda ya ba kaga irin su Facebook ga da su irin su WhatsApp ga da su TikTok ga, in ka ba matanka ciki, matanka bata taɓa manna foto har yana kan Facebook ba, ummanka bata taɓa manna Facebook foto yana kan Facebook ba, yaranka ba su taɓa yi ba, wallahi Allah ya mutunta ka. Yanzu haka na wa'in suna kai ana kallo hankalin su kwance, ga gashin ta ga komai ana kallo ba abin da mata ci. Kun sani yanzu haka tunda ana kallon foton ki na malaiku na tsine miki albarka. Yanzu ba dai announcement fa da muryar na mace, kuma cikin unguwar musulmai, kuma yar musulmi wanda ya sa ta aiki ko musulmi, nashi iyalan suna gida. Ku gode ma Allah in iyalan ku ba su zuwa. Wani matan shi yana so ko bai so ta sa kayan tafta, ta sa wando ya masa ta, ta sa t-shirt. T-shirt nan ba foton shi ke kai ba, foton wani kato. Kana gida foton wani na kan ƙirjin matanka tana rawa da shi. Wallahi matanku ba su shiga ci ba, ku ce alhamdulillah. Ko kuma masu amfani da matan mutane kuna wanga al'amarin, Allah shiryar da ku, Allah kare mu baki ɗaya. Na'am, ina muka kai ne shaidan ya rasa. Mana ya ce wala yushtaratu inda qira'ati al-awradi an yakuna an-nafsu musa'iban laha. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce addu'an da mala'ika ke saukowa saboda wannan addu'an nan shine lokacin da kake ma wani addu'a. Ya Allah, yayana ka bashi lafiya, kai ma yaransa albarka. Kanwata ka bata lafiya, kai ma yaranta albarka. Ya Allah ka sare su, ya Allah ka ba su lafiya, ya Allah kai kaza, ya Allah ina da wani aboki yana da ɗa dan bai jin magana, Allah ka gyara mai wannan yaron nan. Ya Allah ina rokonka, akwai abokanai na masu ciniki suna kai kawo, Allah ka musu kaza, Allah kai kaza. Shi Allah ce da mala'ika ya sauko, duk mutanen da ka musu addu'an nan ba su duk abin da ka roka musu shi an baka sana ba su.
Allahu Akbar.
Kun sabi ne sa Allah ya haka na? Saboda masu irin wanga addu'an ba su da yawa, she kadan, she annabawa. Rabbi ghfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wa lil mu'minina wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Kaji Annabi Ibrahim shi ma da zai addu'a ya ce rabbi ghfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Annabi Muhammad da yayi mana nashi addu'a tace kai manzo Allah addu'an ya burge ni, addu'an ya burge ni. Manzo Allah ce na ranse da Allah addu'a na ga al'umma na kenan cikin sallah na koyon sallah.
Allahu Akbar.
Yanzu haka manzo Allah ya ta tunda Allah ya aiko shi 23 years ne yin nan sallolin da ya duka yana roƙon gafara Allah ya fi mana zunuban mu duka. Tun baka zo ba yana roƙon ba sananin soyayya da manzo Allah ke muna. Ranan da zai layya, babban sallah zai layya, ya ba aka kawo mai raguna manya manya biyu, karo biyu manya biyu. Shi ya ce bismillahi Allahu akbar, Allahumma hadha anni wa an ahli baiti. Ya Allah wanga zan yanka da sunanka amma madadina da duk iyalin gidana Ahlul Bait. Shi manzo Allah ya aje wanga, shi ya ce aka mai sabo. Allahu akbar. Shi manzo Allah ya taka, manzo Allah ya ce wanga kuma bismillah Allahu akbar. Yace ya Allah wanga kuma zan yanka maka. Amma lam yudai min ummati, cikin al'umma na duk wanda bai layya ba ni manzo Allah na mai layya. Shi yasa an kaga layya ya kai ba kai ba manzo Allah ya maka. Amma lam yudai min ummati, shi yasa kaka je kuma saboda wanga kace kai baka yi.
Sise.
Kun gane ku? Ai an taba baka taba, an taba wani lokacin da baka yi ba ko? To an baka lada, manzo Allah ya maka. Lokacin da ka samu dama she kai me? She kai. Dan Allah ka ji ba annabi fa, manzon da tun ba mu zo ba ya muna layya, Allah ya raba mu da ladan. Kai kanka ka san dabban halal ne, kuɗin da aka sai dabban kuma halak ne, halal ne. Zuciyan da ya yanka dabban ba zuciya kyakkyawa da ya kai wannan zuciyar. Hannun da ya yanka dabba ba hannu mai albarka da yanka wannan dabba. Domin gya muku, kuna son rayuwanku yayi kyau, ku jimma ƴan wayanku daɗi, ku ta musu addu'a. Amma ba mu musu addu'a she cin bayansu. Yaran wani baka gani ba sun yare yare ma ba su da albarka. Wani yaran shi ka duwa ba she yayi kaman shin na duk abin da ya samu cikin iyalan shi na she makan shi. Duk wanda kaga Allah ya masa ni'ima, saboda ni'iman sannan yana zargin wani, tabbas bala'i ne kansa, kiyama Allah ya kama shi da shi.
Na'am.
Duk wanda kaga Allah ya mai wani kariya, Allah ya masa wani ni'ima, Allah ya sare mutuncinsa, saboda wannan yana kyaman wa'ansu. Ya zo Turai shekara 10 kenan bai kulla komi ba. To duk wanda ya yi ma wani dan wani wanga magana, ka san nashin nan wallahi wallahi yaƙin maimai ne, Allah ya bashi ya kama shi da shi ne. Mutumin kirki sosai wanda Allah ya bashi abu wanda yake na kirki sosai, wallahi yana addu'a ne ya ce kai Allah, wanda baka ba su ba abin da ka ba mu ga su ma ka ba su. Amma duk wanda ka ga shi Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi arziki, gidansu Allah ya rufa musu asiri, yana maganan aibi na wa'ansu, to ka san abin da Allah ya bashi nan jarabta ne, kiyama Allah zai kama shi da shi ne. Amma wanda kaga ya kama bakinsa, wallahi to shi da Allah ce wa nablukum bisharri wal khairi fitna, jarabtan shiga gidan aljanna ne nashi. Yasa duk wanda kaga yana aibata mutane don shi Allah ya kare shi, mutumin banza ne. Ko uban wane ne, dan iska ne. Ya zo Turai shekara 20 kenan ba green card. Je ka duba kuma shi bai gina komi ba. Je ka duba Accra, ya zo jaman gafa, za shi wurin shekara 20 kenan ko fili bai da shi Accra. Fi san fili Accra ibada ne, sallah ne.
Sam. Sise.
In masu fili Accra sun mutu ko ba su mutu ba?
Sun mutu yawa.
Masu fili kuma shi sun mutu ko ba su mutu ba? Inna akramakum inda Allahi allazi bana albayt, allazi ishtara sayyara, allazi ishtara albina. La, inna akramakum inda Allahi atqakum. Shi yasa in kaga Ubangiji Allah ya maka wani abu na alkhairi, yi ta addu'a Allah ya ba ƴan wayanka kuma. Zango in kaga muna maganganun wani jarabtan da Allah ya jarabce shi da shi, shi muke aibata shi da shi. Ana iya wani mutumin kirki amma yaran shi, yariya ba ta jin magana, yaro bai jin magana. Zan tambaye ku duk wanda suka haifu nan, duk wanda suke da yara, wa ke son a wayi gari yaran shi zama yaran banza? Shi yasa in ka gani son me shi ne ko ba son shi ba ne? Ba son shi ba ne. Jarabtan wane ne? Da son kowa ne dan shi fi kowa. A ta nuna, shi yasa in ka gani wani, wallahi mu dukan ga son kowa ne, yaron shi haddace Qur'ani, yaron shekaran ya gama university, yaron shi na masallaci, yaron shi na kaza. Duk wanda kaga ana wani alheri ba dan shurin nan, yana kuka cikin zuciyar shi. Kaka kara mai bala'i kuma da aibatawa.
Yo Allah.
Shi sa ku sa hankali. Shi sa manzo Allah ce duk wanda ya madanwan shi alkhairi, duk wanda ya madanwan shi addu'a bi zahril ghaibi, bai sani ba kamar addu'a, bai sani ba kamar addu'a, bai sani ba karo kan masa alkhairi, bai sani ba kana fata alkhairi, shi Allah ce a baka sannan a bashi. Shi yasa annaba suka fi kowa, annabawa ba su da zunubai domin kullum suna rokan yafiyan zunubai ma al'umma. Shi yasa barin ga muku, barin ba ku wani gara basa. Yanzu akan kana zaune ka ce Allahumma ighfir lil mu'minina, wa yasa adadin mu'minai? Eh, to ka a yafe musu, in su biliyon ne, yafiya biliyon sannan a yafe musu.
Allahu Akbar.
In ka ce ya Allah, wanda suke cikin masallacin ga duka Allah ka ba kowa $2 million, $2 million, $2 million. Sai a terms wannan duka shi a baka sannan a ba su.
Amin.
Kuma mala'ika zai ce abin da ka rokan musu na a baka kwatankwacinsa.
Insha Allah.
Haka manzo Allah ya ce a hadisi ne da Abu Darda ya rawaito hadisin nan, sannan Abu Darda ya rawaito hadisin nan, Imam Al-Albani ya saha sai cikin Sahihul Jami hadis number 6235. Man da'a li akhihi bi dhahri al-ghaibi qala al-malaku al-muwakkal bih amin. Addu'an da kai na amin, Allah ya karɓa, walaka bi mithlihi.
Duk abin da ka ce Allah ya ba wani, kai ma an baka misalinsa, kwatankwacinsa. Shi yasa ku taimaka wayan ku addu'a, kun ji? Sannan ku musu fatan alkhairi. In kai fatan alkhairi, she komo kanka. Sannan kuma in kai fatan banza, she ya me? Na man hafara hufratan li akhihi me waqa'a fihi. Duk wanda ya tone ma dan wansa rami, shi zai fara ciki. Shi yasa Asante ya ce sautu amina tuni kituwa bi. Asante ya ce zaka tone rami ka yi shi kankani. Ashe kamar sun karanta hadisin ne ko? Asante akwai hikima. To ja mu je Ustaz.
وكذا لا يشترط حضور ابنك أو زوجتك.
Sannan kuma ba sharati ba ne wanda za ka yi ma addu'a nan shi ya zo wurin. Dan ka ya zo wurin, matanka ta zo sannan ka musu addu'a, ba sharati ba ne. Na Ustaz.
أو زوجتك عندك.
Ba sharati ba ne she matanka ta zo ko danka ya zo gunka, wa anta taqra'ul awrada wat tahsinat lahum. Ba sharati ba ne she sun zo sun zauna sannan ka ta karanta musu addu'o'i ba. A'a, na Ustaz.
لأن الأوراد أدعية.
Saboda irin wannan auradin na ad'iya addu'o'i ne. Akwai addu'a wanda ake ce masa ruqya. Shi ruqya ba laifi ba ne a kawo wanda zai ma ruqyan nan ayi addu'a a tofa a shafa masa, shi daban. Kamar yadda Nana Aisha ta yi ma manzo Allah, ta ce manzo Allah in bai da lafiya yana azkar, yana wa'ansu aurad, wa'ansu ruqya, adi'iya na ruqya, she shafa makan shi bai da lafiya. She ta ce da yayi rashin lafiya she ni in karanta in tofa cikin hannunsa, in doki hannun shafa masa. Aka ce me yasa ke baka yi ba? Ta ce saboda hannun shi yafi hannuna albarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Sallallahu Allah.
Eh. Ta ce da bai da lafiya she in karanta addu'o'in cikin hannunsa, ba hannuna ba, in shafa, in karanta addu'o'i cikin, in tofa cikin hannunsa, in doki hannun in shafa ma manzo Allah lafiya. Na Aisha baki karanta cikin hannunki ba? Ta ce eh, ni ma nawa na, amma na manzo Allah na gaba da nawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hannun manzo Allah. La ilaha illallah. Hannun manzo Allah. Hannun manzo Allah ikon Allah ne. Hannun manzo Allah ikon Allah ne. An jefi wani, kwayan idon shinga ya fito ya faɗi kan kumatun shi. Wani ruwan ya ce kwayan idon ya fito yana cikin hannun shi, manzo Allah ya karɓi da hannun shi, ya koma da shi, ya shafa, ya koma.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
An taba wani zamani an tafi kan sahara za a sha ruwa, ba ruwan sha. Mutane 1500 ko 1400 ba ruwan da za su sha, in ba su sha ruwa ba sun mutu. Manzo Allah ce lafiya, suka ce ba ruwa. Ya ce kuna da ruwa karan? Suka ce, ya ce ku kawo. Ya sa hannunsa ya fitar da ya yi haka, yadda kuka ga ruwa na fitowa cikin dusi, yadda kuka ga ruwa na fitowa cikin bohol, haka ruwan kana jin sha. Aka kawo manya-manyan kyansuna da manya-manyan tulu da manya-manyan ankwara, ana cikawa ana wucewa, ana jidan ruwa hannun manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, in an ce dusi ba ku ganewa, kun ga an buɗe pompi yadda ruwa ke zuwa ko? To na manzo Allah ya pompi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga an buɗe borehole machine yadda ruwa ke zuwa da pressure ko? Pressure da ke fitowa cikin nan manzo Allah ya fi shadda 1400 suka sha, ba electricity ba komi. Na ruwan ke fitowa wurin Allah. Haka yayi, haka manzo Allah ya hannunsa, kana jin sha. Suka ce manzo Allah mun cika tulu, mun cika ankwara, mun cika duk wani abin da za a cika ruwa, dabbobi sun sha, mutane sun sha, wannan za mu yi tafiya da shi mun tara mun ajiye, rakunma kowa ya cika cikinsa. Manzo Allah ce yayi, suka ce haka sheka mi sharwa ya saya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hannun manzo Allah, hannun manzo Allah, ba hannun wani ba, hannun wa? Manzo Allah. Ta ce she mu tofa in shafa. Ba a taba hannu mai albarka kamar irin na manzo Allah ba. Ba a taba yin shi ba, a taba yin shi. In ana maganar manzo Allah har ma a ce wai manzo Allah yayi kaza wo, amma in ka kuma yi kaza ba laifi ba ne. Come on, don Allah an muku adalci. Shin zauna ga bayan na kawo na manzo Allah, shi kuma kawo muku na wani. Bayan na kawo manzo Allah, shin kawo muku na wani. Ni da ku dukan ga zaman mun ga in an kawo namu ba mu so a kawo na kowa. Ko dai kai wurin matanka kai gada kake so, ko ba ka ba? Ni ma haka nan, ni ba wanda ya kai ni kishi, ni na kishi, ni kishi na ba kyau wa. Ah, kai na ta ni ba duban kishi na ba kyau.
Kuma kishi soyayya ne.
Allahu Akbar.
Kishi. Ni kishi na ba. Namiji ke kishi. In kaga wani mutum bai kishi, sahoho ne. Da wanda kaga bai kishi, kun ga alade da ke yawon nan. Shi da shi duka guda.
Allahu Akbar.
Shi da shi duka guda. Shi da shi duka guda. Wata ta taba ce mi, wallahi malam, in muna karatu, ina kallon karatunka, mijina na damuwa. Nace ki bar kallo.
Allahu Akbar.
Ai da mana. Zai yi don matan suna su wani je suna wasu abubuwa ba gani ba. Wallahi malam, ina kallon karatunka, mijina, nace ki bar kallo. Domin ni ma in ban so.
Allah saka da alheri.
Ko ba ka ba? To haka za ka yi ki zauna wani kina ta kallon shi, eh wayo, kina ta kallon shi, har kina posting shi. Wallahi kin je gidanku, wallahi.
Sise. Dole.
Ka ji shakenci, ka ji iya, ka ji shigantaka. Haka kurun, ba ga ba saboda abubuwan da shi su ta manna suna ta kallo. Wani ma ga mijin taushe ta manna foton wani kan foninta. Wai malami na, shaida ki ne. Ah, ka ji shigantaka. In mijinki ya ce kaman ki bar zuwa Daru Hadis kina kallo, bar kallo, kallo mu ba ibada ba ne.
Allahu Akbar. Allah saka.
Kuma akwai kallon da kika yi, shi yasa ya dame shi. Ko ba ka ba? Malami na ne, malami wani aya ya ce ki bi shi ne. Manzo Allah kura ka ce abi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya tambaye ki bar kallo, to ya zan yi? Ni na jan duba zo miki bayani. Kawai ya kare.
Haka ne.
Duba akwai wata duba maluma masu kan Facebook tuna da namban kowa. Ta san tana da namba na, tana da nawan, tana da wan, tana da su duka, duka maluman duka tana magana da su. Ha ba ke kare ni dai Anas billahi azim wanda Allah wallahi allazi rafa'a as-samaa bighairi amad bai yi, bai yi imani ko su ki zabi me guda. Shi yasa kaka bari wai har ma wani malam mata na mutum yanka ne o kai la ilaha illallah mata na ba ta wasa da kai la ilaha ni wallahi bai yi wallahi balle malam ya zo zaki gaishe shi tsoko.
Allahu Akbar.
Aka yadda a bai yi wallahi bai yi. Bai yi a sam sam bai yi. Ta san kowa, kowa kuma ya santa. Tana fira da kowa sun santa, ta san salamu alaikum sheik. Gaskiya shi menene? Gaskiya shi guda ne. In ya ce bar kallo ki me? In ta ce to ya zan yi? Yi zaman ki, ni na je in kalli zo baki labari. Ko ba ka ba? Ya to al'ada nan yayi kaza na miki bayani. Shi yasa in ka hana ta kallo shi kai ka fara kallo. Ko ba? In kuma ba lalle ne kuma ta kallon ba. Saboda abin yana iya fita wani ɓangare shi wani ɓangare daban. Kun gane? Ina son ku gane dai kishi addini ne. Eh, kishi addini ne. Na ina muke muka shiga wurin nan?
لأن الأوراد أدعية.
Mala ya ce saboda wannan auradi na adiya addu'o'i ne, shi yasa ba shi sun zo ba. Da mana sani lafiya ake samun matsala can. Oh, to ba damuwa, she mu saura masola ko? Eh, Akufo ya doki fitilan shi. To mu kawo na Daru Hadis. Na'am.
فأنت تدعو ربك بأن يحفظهم.
Kai roki Ubangijinka ya kare su. Ka roki Ubangiji ya kare wani ba shi mai shi ya zo kusa da kai ba. Ka roki Ubangiji ya kare wani ba shi mai shi ya zo mai kusa da kai ba. Na'am.
ولا يشترط النفث عليهم.
Ba lalle ne she an tofa kuma wannan addu'an ba sannan ka ce ai ba sunan she na tofa tukuna, a'a. In da kai ma yaron ka addu'a ba she ya zo ka tofa ka shafa mai ba, a'a. Na'am.
أو القرب منه.
Ko she ya kusa da kai. Mun gane ko? She yasa she ka ga wai wani ya zo wurin wani malami she fite fullan shi, wai malami ya shafa kan goshin shi dan shi me? Kaga wani kazami wai she yana shafa kan mutane, mushriki dan bid'a, wai yana shafa kan mutane, ya shafa wan, ya shafa wan, ya shafa wan. Hannu mai albarka shine nawa? Na manzo Allah. Sauran duka fa wannan hannu ne. Na'am.
وكيفية قراءة الأوراد على أولادك.
Mala ya ce shi yasa yanzu zan ba ku kaifiya yanda ake karanta addu'o'in nan. Za ka yi ma yaranka addu'a, za ka yi ma yaranka mai addu'a. Na'am.
أو زوجتك.
Ko kuma ka yi ma matanka addu'a, yana da mahimmanci ƙwarai.
أو أحد أقاربك.
Ko kuma a'a makusanta.
Iya kai ma matanka addu'a, kai ma yaranka addu'a, kai ma makusanta kuma addu'a. Na'am.
أو غيرهم.
Ko kuma wani su daban ma, mun gane ko? Yanzu haka kama Aminu yana son kuɗi, to muna roƙo Allah ya bashi $1 billion. To amma ku ta mai bai sani ba, shi yana son kuɗi sosai sosai sosai, yana son kuɗi sosai. Shekaran jiya na gamu da baban mu Alhaji Gurza, muna fira da shi, shi ce Malam Anas, na ce ina yaron Kaminu nan na son shi sosai. Ban san me wani connection shi da Alhaji ke yi ba. To Alhaji yana son lamarin ka sosai. To baban mu kenan, kai kadan kadan da shi. Kai ka je ka baro mai aiki. Na babanni mu da suka saura kenan, ko haka AV babana ne, Allah ya kiyaye shi. To ja mu je na Ustaz.
ما يأتي.
Mala ya ce ka iya kai ma yaranka addu'a, ga yadda za ka yi addu'a, ga yadda za ka yi ma yaranka addu'a, ga yadda za ka yi ma matanka addu'a, ga yadda za ka yi ma makusanta addu'a, wa'insu ma daban ga yadda za ka musu addu'a. Shi mala ya ce ma ya ati, ga yadda za ka yi. Na'am, muka ce malam ya za yi?
تقول: أعيذكم برب الفلق.
She ka ce ai kai ka ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ko baka ba? Yanzu in ka ce qul a'udhu bi rabbil falaq, da kake? She ka ce ma Allah u'idhukum bi rabbil falaq, ya ku iyalaina kuma ina neman muku wannan tsarin nan. Da ka ce qul a'udhu kai kenan, u'idhukum su kenan. Shi yasa in kai ka kare shi kuma su maka musu. Yana kake ce kula a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, shi kuma ka ce musu u'idhukum bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. Sannan me kuma sa?
ومن شر النفاثات في العقد.
Shi yasa yanda za ka yi kenan, in kai ma ya sunan shi, in kai ce in kai ka kare kula a'udhu rabbil falaq, kula a'udhu rabbil falaq, kula a'udhu rabbil falaq, kula a'udhu rabbin nas, ko ba ka ba, sai su kuma ka ce u'idhukum bi rabbil falaq, u'idhukum bi rabbil falaq. Sannan kuma ka zo ka ce u'idhukum bi rabbin nas, u'idhukum bi rabbil falaq, u'idhukum bi rabbin nas.
برب الناس.
Na'am.
أعيذكم بكلمات الله التامة.
Shi yasa in kai haka nan ka musu addu'a kenan. Za ka yi makanka azkar as-sabah wal masa, sannan kuma ka yi ma wani ikon Allah. Na'am. Sannan kuma ka yi ma wani shi ma mai azkar as-sabah wal masa. Kaga kai ma wani kuma ba ƙarami alheri ba ne. Shi yasa in kai ka kare shi kai ma matanka da yaranka da sauran al'umman masallaci ko kuma abokanka ko su na zamantakewa. Na'am.
أعيذكم بكلمات الله التامة.
Ka ce a'udhu bi kalimati llahi tamma, ko ba ka ba, ko kuma attammati. Akwai riwaya tamma ko kuma attamat. Na kanka ne a'udhu bi kalimati llahi tammati kai kare. To wa'ansu kuma sai ka ce u'idhukum bi kalimati llahi atamma, ina neman muku sari a gun Ubangiji da kalimominsa cikakku har tashin kiyama. Wa min kulli shaytanin wa hamma, yanda na neman Masari, na neman makaina tsari min kulli shaitani ga dukkan wani shaidan, wa hamma, in an ce hamma dabba mai guba, kunama, maciji, kazunzumi, don ya zuba maka ba wasa ba ne. Dabba mai guba, sauro, sauro guban shi ne malaria. To in kai wannan duka baki da duk dabba mai guba bai samun, bai shafan su. Na Ustaz.
ومن فقد كان ومن كل عين لامة.
Wa min kulli ainin lama, ainin lama shine kambun baka, kambun baka mai cutarwa wanda zai da ana iya da mutum ya duba ka shaka faɗi ko ya duba ka ya siyatar maka da arziki. Mun gane da yawan su kambun baka ya cutar da rayuwarsu. Kambun baka, wani sahabi, wani dan wani sahabi ya taba duban sa shekifi. Kun gane wannan karatun? Shi yasa in ka ce u'izukum bi kalimatin lahi, u'izukum bi kalimatin lahi atamat. Na'am.
فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين رضي الله عنهما بها.
Sai malam ya ce faqad kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lama in manzo Allah ya haka me yake cewa Ustaz? A ba shi wurinka. Na ce wannan addu'an ba shi wurinka. In annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kira al-Hasan da Hussein sai ya ce u'idhukum bi kalimati llahi tamati min u'idhukum bi kalimati llahi atamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lama. Shi ya ce musu kun ga addu'an ga kana abukuma ko kuma kana abukum, babanku ya kasance yana yi ma Ismail da Ishaq irin wanga addu'a. Shi yasa na gaji addu'an wurin Annabi Ibrahim ne. To yin manzo Allah ya gaji yayi kaifa shi kai ma yaranka ko?
Ce u'idhukum bi kalimatillahi atama min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lama. To manzo Allah ya haka she ya ce ina neman sarin Ubangiji, kuma wannan neman sarin ubangijin nan kanku ne da kalmominsa cikakku. Min kulli shaytanin wa hamma, duk wani shaydan da zai gamu da ku na aljanni da mutum, ya Allah ka sare Alhassan da Husaini. Wa hamma, duk wani guba, dabba mai guba da zai cutar da su, Allah ka sare su, irin su kunama, irin su maciji da wane ne. Sannan ya ce wa min kulli ainin lama, kyakkyawan yara ne, bayan kyakkyawan yara ne jikokin annabawa ne, ga daraja ga mutunci. Shi ce ina roƙon Ubangiji Allah ya sare ku da duk ido da kambun baka. Shi yasa da sun fita sun yawo har su komo, komai bai samu su.
Allahu Akbar.
Shi yasa in yaron ka za shi school, in yaran ku da su school, shi ka kira wasu su saya. U'idhukum bi kalimati llahi atamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Da ka karanta shi ka sallame su, sun je su ku lafiya, su dawo gida kuma lafiya.
Insha Allah.
Musamman kasan Turai, in za ku kai yaran ku suku, in za ku kai yaran ku na suku, she ku kawo yaran ku ajiye, ko kuma kun kai su suku, da kun kai za yaran da su shiga suku, u'idhukum bi kalimati llahi atamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Allah muku albarka, shi ka sa su suku. Domin su kunnan da su yi kusan 5 hours ba ka wurin. Musamman wanda za su duba su sukun nan ba musulmai ba ne, arna ne. Sannan yanzu sukun nan kuma akwai cuta da yawa. Daga cutan da babban shaidancin da ke suku musamman na Turai shine cici juna, namiji na cin namiji. Eh, ana gwada musu suku, sha ce musu namiji yayi da namiji ba laifi ba ne. Wa ya hana? Allah ya hana.
Allahu Akbar.
Na mace ta hau na mace ba laifi ba ne, ko na mace ta goga ma na mace. Kai, wannan ga ba su da albarka. Ya Muhammad, Muhammad, yanzu kai ba in ba haka na fa ka gane. Kana dariya, inda ba haka ka gane. Muhammad na dariya ne, kai kuma in bai haka ba baka gane. Ci. To shi yasa in kana wannan addu'an nan yaran ba su haka na. Abin da sa nace ku yi wannan addu'an nan, akwai wasu sun haifi yaran su daga Turai suka zama suka yi da na sani haifan yaran. Yanzu haka na muku bayanin, akwai su suna da na sanin ya ka haifan yaran su Turai. Wallahi wata ta haifi yaranta Turai, yaron ya girma ya halbe ta ya kashe. Wata ta haifi yaranta Turai, yaron ya girma ya halbe ta ya kashe. Waɗansu yaransu suna Turai sun zama lesbians. Wasu yaransu suna Turai sun zama gays. Yanzu ka ji mawo Turai, mutum na addu'a ne yaron shi ma yanzu ya ce yana da girlfriend. Ba ka duba yarin wa yake buganta. Mutum na addu'a fa, yana addu'a yaron shi na da farka lafiya. Ka san da ba mu son ma mu ga yara da farka ko yanzu ana addu'a ne a ga yaran da farka don a tabbatar ba namiji yake bi ba. Ka san bala'i yayi bala'i. Domin in yaronka ya ce shi bai aure namiji yake so, ya za ka yi? Musamman Turai ko ganan gaba mai za ka mai? Shi sa addu'o'in da manzo Allah yayin nan ba mu san darajar shi ba, ba mu san ma'anan shi ba. Ko gane yanzu kake gane ma'anar addu'an. U'idhukum bi kalimatillahi at-tamma min kulli shaytanin wa hamma. Don Allah akwai shedan da ya kai wanda zai nuna ma danka yayi jima'i da namiji? Akwai shi? Ba shi. Yariya ta tashi ta tambaye manta tana ce mama, to menene laifin na mace ta kwana da na mace? Ya fi daɗi ma. Mazan ga ba su wani amfani. Eh, ba mu da amfani. Ai zuwanki duniya mu ne dalilin mu ne.
Allahu Akbar.
Ko ba mu komi wannan kurin ya isa. Ko da ke sai wanki na wane ne? Ya khuruju min bayni sulbi. Nan kenan. Wattara'ib sannan ku. In ba sulbi ba kun zo duniya. Da sulbi kuke zuwa duniya. Ya khuruju min bayni sulbi. Nan ga kunkurun ga nan, kun ga nan. Sai namiji yayi aiki sosai.
Insha Allah.
Da Allah ce khuliqa min ma'in dafiq. Sai ce ya khuruju. Ke ga kin fi inda kike fitowa min bayni sulbi. Sai namiji ya tube wando. Yayi kamar yana yi sannan ke.
Na'am.
Allah ya yi abin da zai yi cikin abin da zai yi. Da ke ce wai maza ba su da wani amfani. In maza ba su da amfani, shi ne ke gaba da yankin ga you are useless. Don zuwan ki duniya duka sulbi ne.
Kwarai.
Ko ba sulbi ba ne? Sulbi ne. Ya khuruju min bayni sulbi wa tara. She ka ce ba wani amfani, kina ta wani rigiman nan duka babanki ne. Wani kina haka hakan ganin duka babanki ne. Je ki samu na mace ta bar kina ta jin daɗi, ki ta jin daɗi, ko kiye ki kawo irinki. Shaida ku ji daɗi, ba ku kawo kowa. Shai namiji ya shigo cikin picture. Sannan abin da zai faru ya me? Ya faru. Shi yasa yanzu ba shaidanci da ya kai wanda zai ce da mace ta auri na mace, ko namiji ya auri namiji. Kai Allah, kai duniya, ka san kiyama ta yi ko? Eh, kiyama da ina jin ya riga ya kai kenan, ba wani abin da ya saura. Ba abin da ya saura. In ji Ibn Abbas ya ce in ba don Allah ya yi magana cikin Kur'ani game da mutanen Annabi Lutu, Allah yana rate. A innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa. Yace ku in sha'awa ya zo muku, she ku zamma ku zakkan ma maza, ku imma maza maimakon mata. Yace wallahi in ba don Allah ya faɗi cikin Kur'ani ba, ni ban taba tunanin namiji ya yi kwana da namiji ba. In ji Abdullahi bin Abbas. Ko haka ya faɗi? In dai ban sani cikin maluman salaf ne, amma ta'akid kamar Abdullahi bin Abbas ne. Yace in ba don Allah ya ce namiji wa'ansu mazan sun kwana da maza har ba su son mata she maza, in ba don Qur'ani yana rate ba, ni Abdullahi bin Abbas ban yadda. Kuma haka ne. Har sun zo ma wani ranar ma sun zo, Jibrilu ya zo wurin ba annabi, suka ga suka ce a ba su Jibrilu. Kai Jibrilu, Mika'il, Israfil, suka ce annabi Lutu, mu wurinka muka zo, wurin bakinka muka zo. Sai sa fita tsakanin mu da su, mu yobun su. Annabi Lutu ya ce fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi. Ku ji tsoron Allah, bakina ne. Ku je ga ko ina ku, amma bakina. Alaysa minkum rajulun rashid. Ba wani mutum mai hankali wanda ke sanin daidai, wanda shiryayyen mutum mai sinkayen nisa ba shi cikin ku. Suka ce diwa Lutu, ba wani ka zo, ba mu dama mu yi magana da su, kowa na da right shi, ba kai za ka so musu abin da kai kake so ba, zai yi sun ji daɗin abin. Shi sa ba mu dama mu yi magana da su. She Jibril ya dafi kafa da annabi Lut, ya taba shi, she ce ya Lut, kamar da Allah ya ce cikin Qur'ani, inna rusulu rabbik lan yasilu ilayk. Mu da kake ganin ga rusulu rabbik, rusul jam'u rasul, mu manzanni ne, mala'iku ne, Allah ya aiko mu, ba mu ba. Kai ba su kai gare ka, balantana mu. Mun zo ne saboda su. Lutu kaka damu, ai wasu na neman mu dama saboda su muka zo. Faduwa yayi ne, yayi daidai da zama, dama mutum zai faɗi kuma ya dace, kuma an ce ya zauna, shi faɗi kan kujera, ba ya daidai ba. Dama an ce a kashe ku, she kuka zo inda za a kashe ku. Shi yasa wannan wurin nan shi aka yi advert da su. Kasan da fara ba ana advertisement. She Jibril ya doki hannunsa, she haka, she shafe idanunsu. Kun san duwawu ko? Kun wanda duwawu yake sal, haka duwawu sai an suka yi ido mutum yayi kaman duwawun shi, ba hanci, ba ido, ba baki, kaga mutum ya sore kaman duwawu sal, yana tafiya idon shi ya zama duwawu. Shi aka ce ku je da wanga magana, muna zuwa. Kaga ba ma baki, balle su je su ce ana zuwa muku. Ya aka yi idon ka ya kaza, me ke faruwa? Ba magana. Abin da zai faru ne cikin dare asuba, inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Allah ce walamma jaa amruna ja'alna, kai Qur'an na da daɗi, ja'alna Ja'alna 'aliyaha safilaha ولما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها. Allah ce muka mai da kasa ya zama sama, kan sama ya zama kasa. Wa amtarna alaihim, wani ruwaya ya ce wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud. Ai an ce su kwana da mata ko? Shi suka juya maza, ta shi sa aka juya garin. Tunda an ce kai haka kai haka, ta shi kenan. Ka san azaba ma akwai hikima ciki. An ce kai haka, shi kai haka, shi yasa shi aka kuma garin haka. Eh, aka jajjefe su. Ka samu mutane ne, ka samu mutane. Shi yasa wanga addu'a yana da muhimmanci. Mun gane ko? Kana wanga addu'a, u'izukum bi kalimatillahi atamati min sharri ma khalaq. Ko Ustaz, ko da mun kare wurin ba.
من كل شيطان
فكان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين بهما، رواه البخاري.
به.
سنن هدفا أستاذ.
أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Sannan maimakon ka ce a'udhu, in ka ce a'udhu ka kare shi sauran al'umma kuma ka ce wa'izukum bi kalimatin lahi tamati min sharri ma khalaq. Yasa abin da ake so wurin mu ne, in kai makanka addu'a ka kare shi kuma ka ce sauran al'umman Ahlus sunna gaba ɗaya wa'izukum bi kalimatin lahi tamati min sharri ma khalaq. Wallahi kariyan da zaka roka musu ga in zai komo kanka kurum, ina ji ya ishe ka har tashin kiyama. Ko da bai ishe ba, amma kowa na son kanshi, kowa na son kanshi. Kasa wanda ya nuna addu'an ga kurun na nuna mutumin kirki ne, mafi alkhairi. Manzo Allah fa ya ce ku yi kuma ku yi ma ƴan wayanku, na ƴan wayanku ba shi mala'iku sun fi sun sauko sun zo sun ce ya Allah, tunda sun roka ma ƴan wayansu alheri, a ba su sannan a ba ƴan wayansu. Kisa duk abin da ka roka ma ƴan wayanka ya kai gare ka. Wanga shine maudu'in mu a cikin wanga lokaci da muka yi wanga karatun. Sannan za mu tashi kan ustazin mun gama, ina za mu?
الذين يؤثر فيهم السحر.
Ikon Allah. Alladhina yu'athiru fihimu sihru, wa'anda in an yi safi nan da na sheka masu, wanda in an musu safi, wannan an musu safi kamar magic ne, pap, da an kai sunan ka an gama da kai, da an kai sunan ka wurin boka an gama da kai. Wanda in an musu safi, wanda in an kulla musu makirci yana kama su. Su wane ne? Karatu mu kenan sabon sati. Wanda in an mai safi ya kama shi. Wane ne wannan mutumin? An mai safi ya kama shi. Ai mun yi addu'a in kai azkar da kai wane ne wane ne bai samu ka ko? She muka ce malai ya ce akwai wanda kuma in an musu safi yana samun su. Wanda in mayu sun zo musu yana kamun su. Wanda in an ana iya kan mun baka na kan musu. Wannan an shirya musu makirci yana ƙi musu. Su wane ne? Su za mu yi karatun su sabon sati. Kur a maka ya kama ka, a cutar da kai ka cutu, a maka safi, safin ya samu shiga har mai shi ce ka ai malami na na aiki sosai. A miki safi, safi ya kama ki, a maka safi ya kama ka. Wane ne wannan mutum? Kai kanka ka san wannan mutum ba mutumin Allah ba ne. Wannan mukaddima kenan, kanun labarai. Kai kanka ka san wanda in an mai safi, safin ke iya samun sa, shi da Allah kamar nisan sama da kasa. To wane ne? Su wane ne? Ya siffofinsu yake? Ina ciki, kina ciki. Wane ne wannan mutumin? Ku biyo mu sabon sati insha Allah za ku gane wanda in an musu safi. Ka sai yana da ban tsoro ko? To amma in dai ka ji karatuttukan da suka wuce, ga abin da in ka yi safi bai samun ka, wanga abin bai baka tsoro. Kun gane wannan karatu? Shi yasa wanga shine karatunmu in Allah ya kawo mu sabon sati. Ka tambaye sike ko bai zo ba? Yayi masallacin mu yayi dufu ko tun yaushe?
Ga fitilun masallaci mun sa su ya jima, kowane guda 200 Ghana cedi, duka sun mutu. Wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu. Wanga sadakatun jariya kenan ko? To shi sa ina jin wannan da mu samu kaman 30 ko 40 haka. Duka a sassa masallaci. Wanga gidan Allah kenan. Allah ce innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Ashe akwai waɗanda Allah ke so su yi wannan aikin nan. Su zaman su ne kurum, me ke samun masallaci su gyara. Akwai ta bauyin Allah ta kira ni ta ce Anas, na ce eh, ta ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na gina kaza, na gina kaza, yanzu na fita kuɗi na musamman masallaci nake son gina. Eh, masallaci yanzu aka bauyin Allah tana son ta gina masallaci ita tsakaninta da Allah. Kuma ba kuɗin kowa ba ne, nata ne, ba na kuɗin Larabawa ba ne. Na ce ikon Allah, Larabawa ke aiko kuɗi a gina masallaci, yanzu mutumiyan Ghana kuma shi za ta aiko kuɗi a gina mata masallaci. Har mun draw masallaci ma yana na babba. Na ce yi in kika kai inda kika saya mun ci gaba da sauran. Eh, kuma ba da wasa za mu yi shi, babban masallaci za mu yi shi. To wannan shi yake cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina ma Allah masjidan, masallaci nan duniya, kan ya mutu an gina mai gida cikin gidan aljanna. To ba wannan kurun ba, in akwai masaloli masallaci, mun gane ko, kaga masallacin ga kyan masallacin ga da gyara masallacin ga duka jama'an Darul Hadisi ne da Ahlus Sunna jama'a. Filan ga fa, kun ga filolin masallacin ga, ina tune lokacin da ake filolin ga da Sheikh Tawfik ke bara kai lissafin filan na, haka ake ta daga hannu cikin masallaci, wanda ya ce malam Ustaz ni na yi wanga filolin ga, inda ban manta ba kowane fila na da sunan wanda ya yi shi filolin ga. Amma wani guda da ina tunawa da guda wannan ban mantawa, akwai yaya na Hajiya Saba, tana da guda cikin filoli shidan ga. Eh, ita da kanta ta ce Ustaz gashi fila guda nawa ne aka mata.
Allahu Akbar.
Cikin shidan ga ban san inda yake ba, amma ita ta sani.
Dole. Insha Allah.
Yayana ne, ni da ita Sheikh Tawfik ya haife mu. Ta zo ta ce da babanta Ustaz ana gina masallaci ga kuɗi a min fila guda cikin masallaci. Yanda na san zan mutu, Alhaji Adama na da guda, Alhaji Yakubu na da guda.
Allahu Akbar.
Eh, su da su aka tone aka gina aka kai har aka kai sama.
Wayyo Allah.
Da muna aiki fa, maimakon a zo in batun babban kuɗi ya taso za a sha wahala wurin samu. Da Ustaz ya kira Alhaji Adama da Alhaji Yakubu, ba minti ɗaya kuɗin ya taru.
Insha Allah.
Eh, to yana daga cikin abin da ya rufa muna asiri sosai. Ai ka san wani mai kuɗin an ya dan bid'a ne, wani mushiriki ne, samun shegage ta wani karambani, ko kuma wani munafikin sunna ne. Ya baka kuɗin she kun kare kun yi adashe kun biya shi. Ai kullun na faɗi nace mun ka taimaka mu da zaka yi siya, wallahi mun biya ka, amma taimakon ka bai hana mu abin da za mu yi. Ka kai tunani wai ka taɓa ba mu wani abu, shi yasa shi ka kira ni salamu alaikum wa alaikum salam, don ka taɓa ba mu wani taimako, salamu alaikum, aka sa wallahi ma ana ne ni ne Alhaji wani abu kaza. In na gano saboda kuɗin ka ne, an ce Alhaji mun biya ka kuɗin ka, amma abin da kake so batu akidan na, wallahi yanzu ma za mu fara. Mu kuɗin wani bai rufe mu da bakin mu.
Sam.
Ba mu cewa ka ba mu, ka ba mu, mun karɓi mun ci, mun yi aikin da za mu yi mun kare. Tun da zai zama masala shi mu sa maka rana, ka ba mu akauntun ka, mun samu handar mu je mu sa, mun samu 10 cedi mu sa maka, mun ta biya. Ko dai in bai maka ba je court haka nan, mu da kai mun shari'a, muka yi shari'a muka kare shi mu ta biya. Shi court ya tambaye ka ka biya, shin ce na biya. Mu ban ya sani ce mai 100 cedi da biya every month, ai 100 cedi sai mu ta sa maka ya kare. Mu da kai mu me ya kare. Shi sa kai maka kamar wani ka taɓa wani masallacin ga kana da wani upper hand kan mu, bai yi wo. Wallahi kai mistake bai yi. Wani ya taɓa kawo wani taimako aka ba wata yariya nurse ne ta je, she kuma zo wallahi malam yariyan nan kaza kaza, na ce duba yariyan ba abin da za ta yi, kuma an riga an bata, kuma mun sa maka rana kaza mun baka. Yace malam na yafe. Na ce haka ka yafe, kaga wanga ma ba lada ko ba ka ba, mun karɓi mun biya buƙata ko ba lada. To bayan mu wanga al'amari masallacin Allah, wanda ya ga kamar ya yadda da Allah da abin da Allah zai, abin da tanadin da Ubangiji Allah ya masa na ranar tashi alkiyama, ya yadda shi ka zo ka taimaka.
Ga fitila nan, ga fitila ma ya ban mamaki fa, mun sai amma har yanzu wai 200 cedis, 200 guda, 200 Ghana cedi, ko da bai yara ba, ko da ni na raina kuɗin yana da yawa ko. Ga fitilu da mu sai wurin 40 guda duka 200 Ghana cedis. 200 nan times 40 nawa kenan? Za a manna guda, za a mammanna ka ga masallaci na haske. Ina jin tun kamar wata 2 kenan ko 3 ina shiga masallaci shan ga fitilun sun mutu. To ya kamata a haskaka saboda me? Saboda yaran tahfizul Qur'an da karatuttukan da muke yi baki ɗaya. Kowa ya sai guda 200 Ghana cedis, kaka bar ya wuce ka. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Kowa ya sai, dama ne, dama ne. Kowa ya sai, wanga ya ce ni na sai nan, wannan ya ce ni na gashi nan, wanga duka sun mutu. To Allah ya saka da alkhairi. To ga masike ya bincika sosai, kai zo gobe ya ce min ba haka ba ne. Ni kuma na riga na ce 200. 200 times 40 na nawa? 8,000 Ghana cedi. Kaga ba wani kuɗi ba ne. 80 million. Ba wani kuɗi ba ne. Mutum guda ya yi bayar, wani ya ba da $500 shikenan ya kare. Ba wani kuɗi ba ne. Zaka sai fitila daidai 40 a sa masallaci guda 200, 8,000. Phone wani 20,000 Ghana cedi. Irin phone ga. Wani ya ce to malam sai da naka ma. Na yi tunanin shi tukunnan ko? Ni na ina karatu da shi ne. Kaga ina yi ina abubuwa haka ko? Aha, kaga karatu ne, ka karatu ne. Kai kuma naka ba karatu ba ne, kayan mutane ke ciki. Ni ko gashi karatu ne. Wannan addu'ar da na karanta muku, ma min muslim, ma min abdin muslim yad'u li akhihi, manzo Allah ya ce bi dhahri al-ghaibi illa ya ce al sunna wal jama'a kenan. Imam min abdi muslim yad'u li akhihi bi zahri al-ghaib illa qala al-malik qala al-malaku wa laka bimithlin. Wani ruwaya ce wa laka bimithlin, wani ruwaya ce wa laka bimithlihi. Shi sa bayan Allah muna roko ku yi ƙoƙari ku cire dukiya mu sa fitilun nan, mu gyara masallaci yayi kyau. Ba mu da wani abin da muke tanadar ma kiyaye mu da shi musamman cikin rayuwar mu Darul Hadith kan masallacin ga. Mu ƙawata, ba mu da wani masallaci da ya kai shi mu cikin rayuwar mu nan. Ko ba wani ya zo muna, akwai wanda ke zuwa muna, akwai wa an kawo kuɗi ya fito babban office da ya zo Darul Hadith, a bai zuwa ko ina. Mu nawa za mu yi abin mu, kun gane ko? Shi yasa dan Allah ku sai fitilun nan guda duka 200 Ghana cedis. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أعنا ولا تعن علينا، اللهم أعنا ولا تعن علينا، اللهم وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، انصرنا عليهم. اللهم اهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.